'Yan Mazan Jiya TV da kuma Dambe da Tauri TV. To, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Matattauna. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa kuma da kira muhimman mutane don su yi sharhi kuma su yi fashin baki kan abubuwa da ke tasowa a harkar dambe. Yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da chairman, president, wato Ahmed Muhammad Tambuwal, wanda aka sani da ɗan Sokoto. Barka da barka da zuwa cikin wannan shiri.
Aminu, barka.
Duk lokacin da ka zo irin wanga yanayi, to akwai wasu abubuwa da ake so ko ka fahimtar da mutane ko wata sanarwa ta musamman da ake so ka gabatar.
Ina gaskiya.
Yau me kake tafe da shi?
Mutanen Arewa, Jamus, Kudu da Gurmaɗa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda ya gabatar da ni, kun sani, na sani. Yau ina tare da wasu abubuwa waɗanda da ke son mutane su dubi girman Allah, su sani komi mun kai nan za mu saki ne a gaban Allah, ko wanda kai gaskiya ko wanda kai ba rashin gaskiya. Ita wannan industry ta dambe industry ce wadda ta haɗa kowa da kowa. Duk wanda ka gani a nan yana iyaka ƙoƙari ne da yana da buƙata na haka. To, akwai wasu matsaloli guda uku waɗanda nake son magana a kansu, kuma ina son mutane su yi mini fahimta ta gaskiya akan bayanin da zan yi. Ni Tambuwal ban buƙatar sani da kowa akan harkar dambe. Ni nisa kai na harkar dambe don ina sha'awar dambe. Sannan sanin kowa ne na aza mota guda huɗu. Ni na fara aza mota a Katsina wadda ba akwai 'yan sanda ya ci 406, wadda ba a taɓa ita aza ita ba da lokacin da, kuma na ba akwai 'yan sanda mota. Na ba Dogon Aleka, wanda yanzu aka ce ma Dogon Shamsu, shi ne na biyu, na ba shi kuɗi ₦500,000, wanda a yanzu value ɗinsu ya fi miliyan 1. Na azar dambe ga tsohin 'yan dambe wanda na aza Sarkin Katsina, wanda group ɗin Arewa Sanin Gidan Ɗan Kande shi ya ci mota, kuma na ba Sanin Gidan Ɗan Kande da Arewa mota. Sannan na aza mota ta dambe na wani na aza niso Golf sabuwa, wadda Garkuwan Cindo da shi da Alin Bata Isa ka suka yi final, wadda Garkuwan Cindo ya ci, sabuwa ce, sanin kowa ne. Su uku kenan. Wannan mota da na aza ta jihar Sokoto, mai girma gwamnan jihar Sokoto ne aza mota. Ko kaso ko kakkaso, ko ka faɗi gaskiya ko ka ƙi gaskiya, wannan mota ba a taɓa aza ta ba ga history na dambe. Wannan kalar dambe da muka shigo da shi na 23 local government na state mun azama gwamna, ba a taɓa yin shi ba. Sannan jihar Sokoto in the history ba a taɓa damben gasa na mota ba. Maganar cewa Tambuwal bai ba da mota, wannan karya ce. Ga mota nan na kawo. Kuma jama'a, mu koma bayan mu recalling, duk wanda ya kisa uku ga wannan dambe ya ci wannan mota. Na aza wannan mota.
Kisa huɗu ne a Zuwa
A final kenan. Zuwa final kenan. So na aza wannan mota tun November. Ni ba yaro ba ne, ni mai ilmi ne. Duk wanda ke shugabancin dambe Najeriya babu wani na ga shekaru, babu wanda ban girma ba. Sannan na biyu, babu wanda ban hiya ilmi ba. Sannan shigowa ta ga industry na dambe alheri na kawo. Ni ne mutum na farko wanda ya fara ba ɗan dambe 100,000 kwana 3. A jiya tambayi Garkuwan Cindo, kwana 3 ya zo, Alhamis, Juma'a, sorry, Juma'a, Asabar, Lahadi, ne ba shi 100,000. Ni ne mutum na farko wanda ya fara jinga da ɗan dambe shi ba shi ₦100,000. Ni ne mai gidan dambe na farko wanda ke kama wa yaro hotel na ₦15,000, 20,000. So ni a industry na dambe alheri na kawo. Kuma idan ba alheri na kai kawo ba, yau duka koma, I bet you, ni ɗaya adda ɗan dambe guda 100 gidan dambe yanzu. Kuma ko yanzu wasu na bisa hanya ta, in ban kyautata musu Za su zo inda nake ba.
Haka ne.
To, na aza damben mota. Hankurin da ni ina amfani da wasu abubuwa ne. Kahin bayan sallah, mun kahin azumi, kowa ya sani duk ƙoƙarin da nake yi don damben ga ya ƙare kayan azumi na yi. To kana taka Allah na tashi. Aka zo muna da finalist, semi finalist guda huɗu. Muna da Alasan daga gehen Gwaranyo, muna da Sha'aban daga gehen Raba, muna da Jino Ramadan daga Bodinga, muna da Kosilaye daga Wamako. Sun buga dambe babu kisa, sai aka ci to a koma. Ranar da ni ruhe dambe, kai shaida ne, kai ka zo ka same ni da kanka, kai Al'amin. Ka ce min yaran nan sun kira ku sun ce suna son in ranta musu naira miliyan 1. Saboda na ɗaya zai ci mota, na biyu zai ci mashin na miliyan 2, na uku zai ci 1 miliyan, na huɗu zai ci 500,000. Kai ni ba naira miliyan 1 wanda ka tura ma kowane su kuɗi a kuɗin to problem ɗinsu. Telolin na nan. Abinda muka yi da su shine, yanzu mu koma mu dibi girman Allah. Yanzu duk wanda ya ci mota, wanda gwamnan jiha zai ba mota, Tambuwal na koma ya ce a'a, kada a ba da mota sai an ban kuɗi na. Wannan mashin in ka ci aka baka, kabba mai gidanka ko mai gidanka ya zo an so, Tambuwal zai zo ya ce a'a, ku ba da mashin sai an bani kuɗi na. Wannan na yi ne don in taimake su. Suna complaining azumi ya to, suna da uwaye, suna da bukatocin da su yi, shi na sa Allah ya sani ni ranta musu. Kuma na ba su ne akan kowane suna aza mai dambe guda huɗu na miliyan 1. A ciki kila in kai dambe kai winning a ɗaya da 30,000 haka haka biya. Tun ran da sallah ta yi, Jiniyo, zan baka misali da Jiniyo Ramadan. Ni na kamo hanya na baro Katsina, shina bakin gidan damben Sokoto ya kira ni, ce mai gani nan te, ashe Jiniyo Katsina. 200,000 mun kaba mahaifin Jiniyo ga hannu ne da nashi. Inda na ji abin da ya faɗa sadda aka bashi, na ji godiya da ya. To da aka ce min lo sallah ta yi, yaran ga babu wanda ya zo inda nake. Shi ala shi wannan Sha'aban zai mai adalci don ya yi kwanciya ta asibiti, ya daɗe bai da lafiya, na gani kuma na tabbata, so ban damu ba. Da Alasan da shi Jino, shi Alasan Jino ya tashi ya tafi Katsina, daga Katsina Jino ya Kano. Alasan shina Jos ya ce min zai birthday, ya sani tura mai kuɗi cewa idan ya ƙare birthday Alasan zai zo. Yana ƙarewa ya Kano. Dan aka zo Kano sai aka sa musu damben gasa na naira miliyan 2. Don ina nan ina kallo an ce dambe miliyan 10 ne, to za a yi final, to ina so in an ba da miliyan 10. Amma ni mota ta naira miliyan 9 take, kuma har yanzu ban sauko ba. Duk wanda ya ci ta na sai naira miliyan 7. Har yanzu ina bisa na buƙata. Sannan mashin ɗina miliyan 2 yake. Sannan wanda ya na uku zai ci miliyan 1, wanda ya na huɗu zai ci 100,000. Jama'a, yanzu ina unity tsakaninmu, ina mutuntar da muke da shi? Ina da dambe up to semi-final level, a ce wai yaran da sun zauna Kano sun ware dambe har yanzu sun ƙi tahowa a yi dambe na semi-final. Semi-final ɗin ma ba a ƙare ba har an sa final. To ina son kowa shi sani ni ba yaron kowa nake ba. Kuma yaran ga su adda ikon kansu, su na shigo sana'ar ga su ka son su yi, ba a samu tun yi abu dole. Ni mai ilimi ne, ni na san abin da ya kamata gwargwadon nau sani, na san kima ta dan adam. Don haka ban taɓa forcing kowa akan abin da nake so, tunda ni kowa bai iya hana ni abin da nake so. Don haka jiya mun yi magana da ni da Alasan da Jino, na yi magana da Sha'aban. Cikin roƙon da Alasa ya min, wanda abin da ya faɗa gaskiya ne, ya ce mini kada ka yi mini hukunci, kada ku samu cikin abin da an matsalar. Ni a Kano na ina jiran final. Yanzu jama'a ana faɗin date of final ba ko ƙari semi final ba, inda ba don wata manufa ba. Semi final ɗin ma ba za a yi da ƙari ta ba sai gobe, amma kuma an yi fixing date don a yi final. Menene wai kaka to I don't understand. Nina na wai aka ni aka.
Alasan mun yi magana, ya roƙe ni, kuma na yarda da roƙon da ni cewa zai buga dambe ranar Lahadi, shine final. Ranar Monday, ranar Tuesday, in ba shi ranar Wednesday zai zo ya buga semi final ɗin shi da shi da Jino da Sha'aban. To idan waɗannan yara suka yi failing wannan last roƙon da suka yi mini, to ina son kowa ya sani ba zan jira su ba, ba zan kuma damu kaina a kansu ba. Zan koma in yi abin da doka ta ce. Kowa na faɗa mai tun ba a fara damben Sokoto ba, ba damben Arewa ba ne, ba damben Gurmaɗa ba ne, kuma ba na Kudu ba ne. Dambe ne na 23 local government ta jiha. Dambe ne wanda za mu yi na mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmed Aliyu. Na yi alkawari za a yi mai dambe wanda ba a taɓa yi ba, kuma mai girma gwamna zai zo ya zauna da minista da duk wani babba a Sokoto before we mark 29th of May. 29 of May ita ce Democracy Day, inda za a je ayyuka, ana gwada ayyuka, ana kuma. Don haka ba zan jira kowa ba. Darajar gwamna da kiman mutane da girman da mutane ka gani nawa ya hina ɗan dambe. Wannan jawabi da wanda zai so ni da wanda zai ƙi ni, ina son shi fahimci abin da muke magana.
To kafin ka wuce, mai gida, mu dawo. In ka ce Laraba, yau muna Talata, wana na sati mai zuwa.
Laraba mai zuwa.
Na sama kenan.
Na sama. Saboda ya ce shi na da final Lahadi.
Gaskiya ne.
To sannan ba amma ida ƙare semi final ba.
Gaskiya ne.
Za ta ƙare goben Laraba. Idan ba ta ƙare ba, a za a yi? We don't know. So kada in tada mai hankali, kada kuma wani jidalin da a tsakana da wani ko kuma son kuɗin da a tsakaninmu ko ke da a tsakaninmu ta sa mu cutar da su. Idan muka cutar da su, Allah zai isa musu. Da su aka fara wannan abin, kuma ina son a kare da su. Ni ban rashin gaskiya, kuma ni ban ƙin adalci, kuma ni ba ni tsoron kowa ga abin da a gaskiya.
Gaskiya ne.
Don haka na ɗaga ma Alasan da Jino Ramadan da Sha'aban dambe su shigo Sakkwato ranar Laraba.
Ranar Laraba mai zuwa idan Allah ta kai ya kai mu.
Which is ko 13 ko 12 ko 13 of May.
Of May.
Idan they fail to be here, so za mu taking action abin da ya kamata. Wannan shine abin da a matsayina akan wannan dambe na mota.
To madalla, jiya ka ɗan yi hinting ɗin decision ɗin da kake ƙoƙarin ɗauka, wanda na ga tun kafin ka hita ma cikin gidan damben abin ya kawo yan debate haka a tsakanin masu kallo cewa za ka yi reinstating ɗin wasu idan su ba su zo ba. Kawo yanzu babu wannan magana, an janye ta ne ko me faruwa?
A'a. Ai ka san wannan yi wannan decision ne kafin mu yi magana da su Alasan da Jino. Su stakeholders ne, su participant ne, kuma champions ne, so suna da haƙƙi. So in na dibi na side, to su ma a dibi na side. Don haka abinda mun kai da su ya yi superseding decision ɗin da ni jiya. Amma idan they fail to be there, ba su zo ba, wannan shine last, to zan yi taking action. Abinda a doka kowa ya sani. Ko wannan damben da ake Kano, ni an ka ce a doka, idan ni buge ka, ni tahiya ta, to idan baka nan, wanda ka buge shi zai dawo ya replace ɗin. Wannan shine a ka'ida. Jama'a, mu ɗebe son rai. Ɗan Sakkwato ya shigo industry na dambe don yana ra'ayi dambe. Duk wanda a supporter Najeriya, babu wanda yi son dambe. Son damben ko sani ya san matsayina, ya san abin da a gabana, ya gana dawo ina wannan abin, ya kamata ya gane so ne.
So ne.
Ko sani, I repeat, wanda duk ya sani, ya san matsayina, ya san abin da a gabana, ya iske ni cikin wannan haraka, ya san ra'ayi ne. Ni ban shigo dambe don in samu kuɗi ba. Kuma kwagawa da nika dambe da adalcin da nika masu dambe, ya san ni ba, it's not a do or die affair.
Gaskiya ne.
Sannan ni duk mai gidan dambe, kowane ne, in dai ban taimake shi ba, to bai mai shari. Duk kowane ne, I challenge all of you. Kuma ku sani wannan tahiyar da muka yi ba ta ɗaurewa. Faƙul ja alhaqqu Wa zahaqal batila innal batila kana Komi kake yi, wallahi gaskiya na nan tafe.
Kana zahuqa.
Kuma wallahi babu mai iya tare ta.
Na zo gabar da nake son in maka magana kaɗan kafin mu dawo kan magana damben ka na mota da girma ciyama. Magana ita ce kuwa ka yi magana kan abin nan kafin a kawo wannan, sai kuma an kai ƙoƙarin meeting bai yiwu ba. Mutane suna tambayar shi wai misa ma ba a yi meeting ɗin nan ba, tun da kila da an yi da irin waɗannan matsaloli ba su tasowa, kila da an warware duk irin waɗannan matsaloli.
To.
Shin da gaske sabotage ne ko kai a ni ka ɗauki wannan abubuwan? Da Hausa ana nufin kamar wani abu da ake don a kawo mutum cikas.
Ka san wannan magana da kai is personal.
Tsakanin ku personal.
Magana Rashin meeting ko meeting bai kamata mu iya da meeting.
Eh, amma abin da nika son ka fahimta, waɗanga matsalolin tsakanin ku ne, misali ba 'yan dambe sun haka wannan matsala ba, ana ganin cewa matsala ce ta ƙungiya.
To daga farko ni na ɗauki ba wani abu ba. Amma as of da nake magana da kai yanzu, ka san kowa da wanda Allah ya halicce shi. Kuma kowa da yadda ya ɗauki abu da yadda ka gina. Tun sadda ni shigo wannan industry, tun sadda nika yi ne, duk wanda ka dambe na san shi, kuma na san mu'amalar da nika yi da shi, na san wanda yake. Lokacin magana bai yi ba. In ma sabotage ne aka yi mini, mota ce na aza. Duk mai gidan dambe yana da iko ya so jirgi shi aza.
Wato mutum in ya isa ya so wadda ta fita ka.
Shi kenan, kowane mu is a marketing strategy. We segmentize market. We bring changes and innovatives. We make things easier for the boys. Yanzu don Allah, duk yaron da ya ci wannan mota, duk wanda ya ci wannan mota, in dai At least na ce ko na an kishi ko da hasada da bakin ciki, sai an ba shi wannan miliyan 6, 7 ga wannan mota.
samu jari ba. Wallahi, ko ba shiga zai ba ya samu jari.
To ina laifi?
Babu.
A faɗa min duniya inda an ka taɓa dambe an ka aza abu value of 5 million naira. A ce yawan ga dambe an ƙare, wanda ya ƙare dambe an ba shi miliyan 5 ga su national. A faɗa min inda an kai haka. So a yawan ga taimako ne. Tunda duk su duka ina magana da uwayensu. Kowane suna bani mahiyatai kuma mahaihi ne mu yi magana, kuma na ji addu'ar da shi kai muna, kuma na ji farin cikin da shi kai idan yaran ga na samu.
Gaskiya.
So dan mi ba za a bari su samu ba?
Ta, bari mu dawo Sakkwato. Ka yi alƙawura sosai, musamman hiranmu da kai ta farko kafin a fara dambe, kafin dambe ya dawo Sakkwato. Akwai tsare-tsare waɗanda ka ɗauko, kusan in ce dai Allah ya taimake ka ma duka cika waɗansu. Ka ce za ka dawo da martabar jihar Sokoto idan ana maganar wasa ta wasanni na ƙasa da sun kai kusan shekara 5 ba a gansu ciki ba. Wasu suna zuwa da 'yan dambe, wasu suna zuwa da 'yan kokowa, wasu wannan magana wanda karon akwai ta.
Festival haka magana.
Eh, festival kenan, tunda muna magana jihar Sokoto ne.
Jihar Sokoto, Sokotawa, Tambuwal na dan uwanku ya yi alkawari zai ce muku gold medal biyu.
Kwarai da gaske. Za ka ciyo musu zinari guda biyu.
Ba a taba ba. Na je Katsina na yi. Kuma kaga yanzu ai Katsina an biɗe ni. Don su san ina iya.
Gaskiya ne.
To na gaya musu bana ina gida. Kuma zan iya ka ƙoƙari na, na shirya 'yan dambe masu representing jihohi, ku jira ni, gani nan taimako haɗu Ogun da ku.
A haɗu a Ogun kawai, kowa ya tashi ta
Kowa ya san ni, na san shi.
Kar ta san kar.
Eh, don haka wanda duk ya raga ma wani, Allah ya ɗebe mai albarka.
Ta.
Ni ban tsoro ga abin da na san a gaskiya.
Gaskiya ne.
Ni ba ni jin tsoro.
Gaskiya ne. Mu dawo cikin hili. Competition kafin a je sallah, kusan Najeriya babu inda ake buga dambe kamar wannan abin da an ka gada na gabar dambe tsakanin Gurmaɗa da Jamus Sakkwato, ko da an ka tafi hutun sallah, to wannan tana high level. Wanga karon an ce an ga gaba ta ɗan ragu, kamar gehen Gurmaɗa sun fi zaratan 'yan dambe. Ha wani ya an yi hira da shi, na tabbatar da kaga hirar na har ya kai roƙonka don Allah ya kawo musu manyan 'yan dambe da za su iya fafatawa da Yahaya da Dogon Dogo da wanda za a yi yau a yi gobe, ba a yi yau ba guda yau guda shine ke ta yi da su kullum. Ya wannan abin yake? Su fahimta su ce ko kai ma ka fahimci haka nan?
To.
An rinjaye Jamus ga 'yan dambe masu ƙarfi yanzu.
Ka san Wanda bai son ka, ko wanda bai fahimce ka ba, zai zo shi maka wata fahimta ta banza. Ni yanzu a dambe ba yaro ba ne. Babu abin da ban sani ba, sai dai abin da kawai ban yi magana.
To.
Kowane Gurmaɗa, kudu da arewa, kowane akwai department na dambe.
Akwai department na dambe.
Arewa, ina iyaka ƙoƙari na, in babu arewa gidan dambe Najeriya babu dambe. A Sokoto idan babu Gurmaɗa, babu arewa, babu dambe. Kudawa ba su da supporters da yawa a nan. Amma yanzu idan ka je Kano, za ka iske kudu ne da arewa. Gurmaɗa ba su da yawa can. Da ni a Katsina ma ni Gurmaɗa, don Gurmaɗa na da yawa a Katsina.
Suna da.
So abin da ka faruwa shine babu waɗanga zaratan da kuka magana a arewa.
Ƙalubale ne ko fahimta kace?
To, gaskiya ce.
Ta.
Ba ku da manyan 'yan dambe da yawa.
Ba su da dai su Jamus.
Kai dan Jamus ne. Babu wani za a yi. Duk wanda ya san ka, duk wanda ya san dambe, wagga sana'a ka saboda son Jamus na haka shiga wagga sana'a. Al'amin ɗan Jamus ne. In kana so duk ma YouTube ina faɗa ma kowa inda yake.
To a faɗa mai in dai ba son haka ka kashe min kasuwa ka daga.
Duk wanda aka YouTube.
To, Musbahu dan ina ne?
Na san inda yake.
Musbahu dan ina ne?
Misbahu ɗan arewa ne.
Jamashuwa?
Ɗan arewa ne.
Aliyu Muhammad fa?
To shi.
Ai duk naka ne. Duk sun yi zama ƙarƙashin ka.
So ka gane?
To.
Ni Tambuwal.
To bari in baka misalin da yasa ni kaina na fahimci haka. Tun lokacin da an ka fara, sai da aka aji Bahagon Mai Takwasara, Dogon Dogo, Yayin Tarasa, an ka basu da what you call Musa na Gidange. Shi ɗaya ne kuma bai dambe da Bahagon Mai Takwasara. Sai Dogon Carki, kuma Dogon Carki ba zai iya kama Bahagon Mai Takwasara kafin ya koma Gurma da kenan. To yanzu Musan ya tafi, Bahagon Alin Tarara ɗaya ne wanda yake iya dambe da su su.
To kaga yanzu ko a arewa akwai Dogon Sani.
Ya shigo.
Kai nissa. Kai magana Dogon Sani.
Mun yi magana da shi kuma ina kyautata zaton Alkasim ya
Akwai Autan Balangada. Ya yi, he did well wancan Na bi ɗashi, na bi shi, ban ji shi ba.
Wancan karon ya buga Autan Balangada.
Don ni dai ban gane ko ne gidan dambe ba.
Bai je ko ina.
Na dai san zai aure, kila amarya ce ta hana shi tuwa.
Ta.
To shekaran jiya na ga ya kira ni. Amma ko da ya kira ni ban nan, daga baya kuma na kira shi ban samu ba.
Ta.
Akwai Alasan, shi na Kano yana dambe. Akwai Jino Ramadan yana Kano. Yanzu nan muna da Dogon Messi.
Dogon Messi, sai Bahagon Alin Tarara.
Sai Bahagon Alin Tarara. Shi mu Musa ɗin na Galange zai dawo yau.
Zai dawo to.
Shi dambe kamar iska ne.
To wanda an ka tura ma kuɗi ba su zo ba.
Na rantse da Allah fara damben Ganau.
Da wasu ne ni tura Har waɗanda ni tura mana wani kaina ba su zo
To Damben Ganau na tura kuɗi sun kai naira 400,000 ga 'yan dambe ba su ba.
To, ka gani.
Don misali kaga akwai Dogon Mamma, akwai Shagon Ali Kanan Bello, Shagon Yan Banga, duka waɗannan ni shaida ne ka tura musu.
Akwai ɗan dambe.
Akwai Mai Bulala.
Yanzu dibi dibi Garkuwan Dutse.
Ga Sarari, ga Bulala, eh.
Ji Sarari. Tun sadda ya anshi kuɗi na rai waya.
Kwarai da gaske.
Ji Dogon Mamman.
Gaskiya ne.
Ji Garkuwan Dutse, naira 70,000 ne bashi da Kano ya taho nan. Ya taya ta. So ni wannan bai dame ni ba. Za mu za akwai magani ba ku iya wannan, za mu kai inda za mu magani wannan iskanci.
To.
Kuma in dan dambe ya ƙi zuwa wurin ka yau, kar ka yi faɗa da shi don gobe zai zo. Amma dai abubuwan da suke yi ba daidai ba ne. Kuma mu ne uwayenku da mu kuka karya. Duk wanda yanzu Garkuwan Dutse Katsina ta yake. Power da agaran Katsina ban ko da ita nan Sokoto. Wanda yake yanzu ina sa a kama shi, ina sa a ruhe shi, ina sa sai ya ban kuɗi na. Amma me na ƙarya? Ka iske mutum ka ce kana son ka tore shi, ɗauki naira 70,000, na baka 10,000 ka ci ku ci abinci. Da safe ni tura maka 30,000. Ka kashe, na fahimci baka da su. Shin in ka to kai dambe nan, abinda duk ka samu ni za ka ba kanka za ka ba. Ji Sarari, zibi wannan ku bayyana haka nan.
Kuma still ga wasu suna ta kira suna son su taho saboda halayya wasu kuma.
Yanzu haka ina da ɗan dambe da zuwa kwana 4 na yana roƙona, ka sani na sani.
Kwarai da gaske na sani.
To yanzu dai na yi sacrifice, na yahe waɗannan kuɗi, na tuna mai in ya taho dan kai ne, in bai taho ba dan kai ne. So wannan iskancin da kuka yi, sadda duk mun ka zauna an kai da mu da ƙungiyoyi gaba ɗaya da shugabanni, wannan iskancin ya kawo.
Gaskiya ne. To ƙarshe, Menene shawara ka cikin hikima ga Alasan, Jiniyo, Ramadan da Sha'aban? Saboda idanun kowa kansu yake a nan Sakkwato.
To.
A ga taho suka ba su shawara sai mu rihe.
Ni dai na ɗaya na san su ba yara bane. Kowane su ya san abin da dambe, kowane su ya san bai da wata sana'a sai dambe. Su guji bakin mutane, su guji ƙarya, su guji cin amana, saboda wani bai ko san wanda yake ba. Wannan abin da muke yi, a tsaya a gaskiya. Ku ne masu gidajen ku yan dambe, in ba ku sani ba. Kada ku yarda kowane mai gidan dambe shi walakanta ku. Ƙarya ta shi kai, in babu ku bai iya kuɗi. Yau da ka ba yan dambe kuɗi duk an ka cika gidan dambe, yan dambe bai shigo ba, sai ka samu matsala da yan kallo.
Gaskiya ne.
So abinda ka san kana yi, ka yadda kana yi, shi na sa ba ku ɗaukaka ba. Zan ba ku shawara, duk waɗanda guda uku yanzu kun kai, kowane ku ya kamata shi ɗauki lauya ya ajiye maka. Bai kamata kuna yawon gidan dambe ba. Ya kamata a ce wanga na Port Harcourt, wanga na Kano, wanga na Sokoto, kuna yawon ku sadda motocin ku kuna hawa. Yanzu ko motoci ba ku da. Wa yanzu abin da aka kuri wai ɗan dambe ya gina gida. Wannan koma ba ce.
Ya fi ƙarfin
Ne gida. Me an bambancin ka da kai da Adam A Zango? Me an bambancin ka da Cristiano Ronaldo? Billahi allazi la ilaha illa huwa, Cristiano Ronaldo bai hi Alasan ɗaukaka ba in ya san darajar sana'a. Ai da ma court ya court according to level. Yanzu Cristiano ya ban Man U, ya koma Real, ya bar Real ya koma Inter, Juventus, ya ban Juventus yana ya dawo Man U, ya koma Al Nassr. Komi babu hada, babu walakanci, babu ƙarya, babu cin amana.
Ƙwarai da gaske.
Kuɗi ba ga kunan kuna ta samun matsaloli, kowa ya ƙyale ku. Dan dambe na yanzu a cikin matsala. Ya kamata a ce kusan ciwon kanku. Yanzu diba, bari baka misali yanzu akan Jino din da Alasan. Kuna buga semi final na dambe, ya za ku shiga wani competition? Duk wanda mai gidan dambe kaso za ku ce mai a'a, we have a competition at hand, mu ba za mu yi ba sai an kare wancan.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu da kun tsaya kun yi haka, da tuni mun kare wanda ko muna so ko ba su. Kuma shi mai gidan dambe ko yana son aza gasa, bai azawa don ya san akwai wata gasa.
Ƙwarai da gaske.
Wannan ba ilimi ba ne. Yan 50,000, 100,000, sai su dubu ɗari ɗari nawa kun karka, ina su? Ya kamata ku san ciwon kanku. Kuma shi wannan damben da kun ka shiga, wannan damben na jihar Sokoto, abinda ba a so shi zan waɗi. In dai Allah bai an shirya na ba, sai an yi shi ko da wa ko da wa. Sannan kuma alheri ne, don ba a taɓa yin iri ne ba, amma ban sani ba ko gaba za a yi wani shi. Amma dai for now it is the best and the best, kuma duk duniya ta yarda da haka. Mutanen duniya shi suka jira, shi suka kallo. Su ni na baku shawara, wannan alƙawalin da muka yi da ku, ku tsaya ku cika alƙawali. Duk wanda ya ci mota, kai ne ya ci ba, ba ni ya ci ba. Ba magana mota ɗaya ba ce. Allah ɗaya san arzikin da za a tace to this. Kuma ba su ɗaya ba, duk waɗanda ka dambe su san ciwon kansu. Wannan shaye-shayen ya kau. Ku san abin da kuke yi, ku baccin amana, ku kuma kar ku bari kowa ya ci amana.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine shawara ta ga ɗan can.
Duka duka nan mun kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin shi kan shi Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, ni Alamin Sokoto ke cewa ku huta lafiya.
Ina wayata?
An kawo min ƙorafi wurin ka.
No, no.